الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. ثم صليت صلاة الفجر صباح 50 ليلة على ظهر بيت من بيوتنا، وبين أنا جالس على الحال التي ذكر الله تعالى منا، قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض بما رحبت، سمعت صوت صارخ أوفى على سلع يقول بأعلى صوته: يا كعب بن مالك أبشر. فقررت ساجدا وعرفت أنه قد جاء فرج. فآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله عز وجل علينا حين صلى صلاة الفجر، فذهب الناس يبشروننا، فذهب قبل صاحبي مبشرون، وركض رجل إلي فرسا وسعى سائ من أسلم قبلي وأوفى على الجبل، وكان الصوت أسرع من الفرس. فلما جاءني الذي سمعت صوته يبشرني نزعت له ثوبي فكسوتهما إياه ببشارته، والله ما أملك غيرهما يومئذ. واستعرت ثوبين فلبستهما وانطلقت أتأمم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتلقاني الناس فوجا فوجا يبشرني بالتوبة ويقولون لي لتانك توبة الله عليك، حتى دخلت المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس، وقام طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه يحرول حتى صافاني وهنأني، والله ما قام رجل من المهاجرين غيره.
غيره.
نعم، غيره. فكان كعب لا ينساها لطلحة.
نعم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum.
Bayan tsawon lokaci mun dawo ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin. Yau muna zama na tara, kuma har yanzu dai muna cikin babu tauba. Muna cikin dogon hadisin nan, hadisin wa ala salasatin ladina khulifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Labarin waɗannan mutane uku wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, bayan ba su kaɗai ba ne ba su je ba, da yawa wasu sun ji tsoron zuwa.
Na'am.
Amma waɗansu su munafikai ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo sai suka yi uzuri na ƙarya. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya anshi uzurinsu, ya ce shikenan su je, Allah musu gafara akan abin da suka yi in dai da gaske suke. Amma waɗannan guda uku su ne waɗanda suka yarda su ba za su wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba, za su faɗi gaskiya, duk abin da zai faru da su ya faru da su akan gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dogon hadisi ne wanda shi Ka'ab ɗin shi yake ba da labari da kanshi na abin da ya faru. Za mu tashi inda yake cewa thumma sallaitu salatul fajr sabaha 50 lailatan ala zahri baitin min biyutina. Yace ya ba mu labari sai da suka yi kwana 40 ko a cikin wannan yanayi.
Na'am.
Ƙarshe ana tunanin cikon kwana 40 sauƙi zai zo, sai kawai saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ma yi umarni kowa ya ce matar shi ta tafi ta bar gida.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Dama an hana kowa ya musu magana a gari, daga su sai matansu a cikin gidaddajin su kawai suke rayuwa. To kawai bayan kwana 40 sai ga sako daga manzon Allah cewa su ma matan kowace ta bar gida. Ko da yake akwai ɗaya daga cikin su shine Hilal Ibn Rabi', ya nemi cewa a bashi dama matar shi ta zauna tare da shi, saboda shi dattijo ne, yana da yanayin girman jiki, abubuwa da yawa ba zai iya yi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ta taimaka masa, amma kar ta kusance shi, kar ta kusance ta. To bayan wannan da aka yi, bayan umarnin su rabu da matansu, amma ba saki ba, kawai matan da su tafi gida, sai da aka ƙara kwana 10. To shine cikan kwana 50 ɗin da yake faɗa. Fakamula lana 50 lailatan min hini naha an kalamina ko Sai ce to bayan cikar kwana 50, sun masallaitu salatul fajr, ya ce sai na yi sallan asuba sabaha 50 lailatan, cikon kwana dare na 50 da faruwar al'amarinmu, dare na 50, a ranar da dare na 50, wato kwana 50 kenan yayi, na yi sallan alfijir a wannan ala zahari baitin min biyutina, a wani daga cikin gidaddajinmu, saboda bai ma je masallaci ba. An sani daman wasun su ma sun daina zuwa masallaci, saboda in sun je masallaci ma yakan ce idan na je masallaci na yi sallah nakan raba kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sukan zo su yi gaisuwa, ni ma nakan gaida shi. Yace har ina tsaya in kalli motsin bakin shi ko ya amsa mun sallama, dan ko magana baya yi. Yace to ran nan ma ko masallaci ban je ba, na yi sallah a gida daga wani gida daga cikin gidaddajin mu. Fa baina ana jalisun alal halin lati zakar Allah, ya ce bayan na gama sallah ina nan zaune akan yanayin halin da Allah ya ambata na cewa mun shiga cikin kuncin rayuwa, alal halin lati zakar Allah ta'ala min naqad daqat alayya nafsi, wannan labarin da Allah ya ce hatta iza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Yace wannan halin da Allah ya faɗa cewa duniyan nan ta mana daqat alayya nafsi, raina ta yi tsananin kunci, wa daqat alayya al-ardu bima rahubat, duniya ta mun kunci duk da fadinta, amma dai ta mun kunci, wato duk yalwan duniya ina ganin a kuntace take. Yace sami'tu sauta sarikhin, kawai sai na ji sautin wani mai kururuwa, Aufa ala sal'in, wanda ya hau dutsen sal'u. Wanda dutsen sal'u mun san anan ne inda kasan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mu'askar din shi lokacin da aka yi gazawatul ahzab. Anan ne ma masajidul fath ɗin nan guda shida suke, almasajidus sitta, ko da yake ana ce almasajidus saɓa in an hada da masjidul qiblatain ko masjidu bani haram, kamar bisa da yi sabanin ruwayoyi, amma dai a ka'ida masallatan guda shida ne. To nan jikin dutsen sal'u ne. Sai ce sai na ji mai kira, dutsen sal'u yana gefen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan nisa, ya kai kamar mil 2 ko fiye da haka. Sai na ji wani mai kururuwa sautin shi akan dutsen sal'u, ya ƙulu yana faɗa bi a ala sautihi, yana ɗaga muryar shi sama, yana ce ya ka abu bana malikin abshir, ya ka abu ɗan malik albishirinka. Fakharartu sajidan, ya ce ina jin wannan kawai sai na faɗi ne sujada. Wa arabtu an qad ja'a farajun, ya ce kawai tunda na na ya ka abu albishirinka ka abu kawai na san cewa yayewa ta zo, an fita daga damuwa kenan. Fa'adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina hina salla salatul fajr. Fa'adhana ko fa'adhana duk ana karantawa. Yace sai abin da ya faru, ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mutane cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi tubanmu lokacin da ya gama sallar alfijir. Wato yana gama sallar alfijir abin da ya faɗa wa al'umma cewa to waɗannan mutane guda uku halin da suke Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya amshi tubansu. Fa zahaban nasu yubashirunana, sai mutane suka tafi suna ta ba mu bishara, yubashirunana. Fa zahaba qibala sahibayya mubashirun, wancan abokan nawa da Muraratu ibn Rabi' da Hilal, su ma wasu masu bishara sai suka tafi wurinsu.
Na'am.
Ko shine fa zahaba qibala sahibayya mubashirun, ai mubashirun wasu masu yin albishir.
Na'am.
Sai suka tafi wajen waɗancan abokan laifin nawa guda biyu, shine na Murara da Hilal ko?
Na'am.
Hilal ibn Rabi'. Sai cewa yayi warakada rajulun ilayya farasan, wani kuma mutum daga cikin masu bisharar sai ya rugo da gudu zuwa gare ni akan doki. Wasa a sa'in min aslama ƙibali, sai kuma wani daga bani aslam shi ma sai ya taho wajena. Wa aufa alal jabal, ya hayo kan dutse. Wa kana sautu asra'a min al-farsi, amma saƙon da yake faɗa muryar shi ta fi gudun dokin, wato kafin ya iso saƙon nashi har ya zo muni. Falamma ja'ani alladhi sami'tu sautahu yubashshiruni Naza'atu lahu thawbayya fakasautuhuma iyyahu bi bisharati.
Na'am.
To lokacin da wanda na ji sautin nan nashi ya zo min yana mun bishara da cewa Allah ya amshi tubana, tufar da ke jikina ita na cire na sanya masa saboda jin daɗin wannan albishir ɗin. Warakad a falan ma'a Wallahi ma amliku gairahu ma yawma idh.
Wallahi.
Yace kuma ka san wani abu, wallahi banda wannan tufar banda wata a ranar radda abun ya faru, ita kaɗai gare ni, na ɗauke na bayar. To a nan wani zai ce to ai a baya farkon labarin yana cewa ba a taɓa yin shekarar da yake cikin wadata ba kamar bana. Ko?
Eh.
Amma kuma yanzu gashi yanzu nan labari bai ƙare ba yana ce ba yadda wata riga sai ta jikin shi.
Na'am.
To ta yaya zaka haɗa wannan zancen? Wani zai ce ai, akwai tanaqud. Ba tanaqud. Dukiya ai ya faɗa lokacin abin hawa ma biyu gare shi, ko? Da dabbobi da gida da gona ta yalwata da abubuwa. Ai ba dole ba ne kuma dan yana da waɗancan kuma sai ya tara riguna ya aji. Rayuwa ce kawai, iya rigar da zaka sanya in kana da ita isa. Ba sa tarawa. So da haka wannan kar wani ya ga kamar akwai tanaqud. A baya ce shekarar ta zo masa cikin yalwa, yanzu kuma yana ce ba ya da riga sai wannan ta jikin shi. Wato ba yana nuna cewa kuma riguna ne ya tara ba, yana da wata dukiya daban, amma ba kuma ya determinin cewa irin yanzu alamar mai wadata shi ne ya yi ɗinki 20, 30, 50, ai ta lodawa a loka kawai ana tara kayan wanki. Su ba haka suke ba, suna yi ne gwargwadon buƙata. Da haka ba wani tanaqus cikin wancan zancen nashi da wannan. Yace wallahi a wannan ranar banda wannan kayan na jiki na banda wasu, amma haka na cire na bashi.
Na'am.
Wasu artu thawbaini, sai na je na nemo aron wasu kaya kuma daban. Falabistuhuma, sai na sanya su. Wan talaktu ata'ammamu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na cirata ina mai fuskantar manzan Allah sallallahu alaihi wato nan nufi wajen Annabi Muhammad kenan. Ya talaqaniyan nasu faujan faujan yuhanni'unani bitauba.
يتلقاني الناس فوجا فوجا.
Mutane tawaga tawaga suka yi ta tarbana, kai barkanka dai, barkanka dai, barkanka dai, ashe Allah ya amshi tubanku, barka barka, ana ce masa barka. Wa yaquluna liya litahanika tawbatullahi alaik, muna taya ka murna da samun tuban Allah akan ka. Hatta dakhaltul masjida, ya ce a haka dai ina tafiya ana tarbana ana mun murna ana taya ni murna, har a haka na shiga masallaci. Fa iza rasulullah jalisun fil masjid, kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zaune a masallaci, wa haulahu nas, zagaye da shi duk mutane. Fa qama Talhatu ibn Ubaidillah, sai Talhatu ibn Ubaidillah al-Ansari, ɗaya daga cikin Talhatu ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna kenan, radiyallahu anhu, ya miƙe yuharwilu, yana gaggawa, ya wato ya miƙe ya fuskanto ni cikin sauri, hatta sa ne yake ba da labari. Sai ce to wannan labarin dan nashi ne, yake cewa babana ka abu wallahi har ya bar duniya bai manta wannan alkhairin da Talhatu ya yi masa ba. Kala Ka'ab, to yanzu kuma ya kawo labarin zai ci gaba da dorawa na ya faɗi nashi a nan kenan. Zai ci gaba da ba da labarin baban nashi Ka'ab.
Na'am. نعم.
Sai ce falamma sallamtu ala rasulillah, yayin da na zo na yi sallama akan manzon Allah, sai ya ce
فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يبرق وجهه من السرور.
yayin da zai yi maganar fuskar shi tana ta ƙyallin haske na farin ciki.
نعم. أبشر بخير.
Ya ƙuli yana ce abshir bi khairi yawmin marra, ina maka albishir, ina maka albishir da wannan wuni wanda tun da babarka ta shine khairu yawmin marra alaika.
نعم. نعم.
Tun da ka zo duniya wannan shine wuni mafi alkhairi a kanka. Wasu malamai suna ce to ina wunin da ya musulunta?
نعم شيخ.
Sai aka ce a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi ba saboda kowa mai ji ya san daman banda ranar da ya musulunta ake nufi. Ranar da ya musulunta shine mafi alkhairi.
نعم.
To in an cire wannan ranar, wasu malaman suka ce a'a, har da ya musulunta bai kai wannan ranar alkhairi a wurin shi ba. Da aka shi yasa ba wani istisna'i a ciki.
نعم شيخ.
Har da ya musulunta bai kai wannan ranar. Dalili da ya musuluntar da wannan sai wancan laifin ya biyo baya, da wannan ranar bata zo ba, waccan ranar musuluncin tashi ba za ta mai amfani komai ba. Ashe wannan din ita ta mai da waccan ranar musuluncin ta tabbata mai alkhairi. Ashe wannan da ita ce mafi alkhairi, saboda da ya rasa wannan har waccan ranar da ya musulunta ba za ta mai amfani komai ba. Da aka sai wasu malamai suka ce ba wani istisna'i a cikin wannan cewa ita ce khairu yawmin marra alaihi munzu waladatuhu ummuhu.
Fa qultu, sai ka abu ya ce amin indika ya Rasulallah amin indillah.
فقلت أمن عندك يا رسول الله؟ أم من عند الله؟
Wannan tubar Allah ne daga kai ne koko daga Allah ne?
قال لا،
Sai manzan Allah ya ce a'a, bal min indillahi azza wa jalla, daga Allah ne.
بل من عند الله عز وجل.
Wato abin da yasa yi wannan tambayar, malamai sun yi ta maganganu akai. Shin ya tambaya Rasulullah, wannan yafewar kai ne kaga halin da muke ciki na damuwa da kunci, ka tausaya mana bisa ɗabi'an nan taka ta tausayi, kawai ka ce shikenan a zo dai a ci gaba da harka? Ba rubutacciyar tuba bace daga Allah cewa an yafe mana har a can fada. An fahimci me yake nufi?
نعم.
Ba yana raba tsakanin Allah da manzo Allah ba ne, a'a, yana nufin wannan kawai iya kuncin da kaga mun shiga ne shine kawai kai yafe mana, kawai dai a zo a ci gaba da harka, amma zunubin yana can a rubuce.
نعم.
Ko kuma a'a, asalin zunubin aka yafe? Shine maganan tambayan da yake yi.
نعم.
Eh, sai ce a'a, asalin zunubin ne aka yafe.
وكان رسول
Eh, faqala Rasulullah sallallahu alaihi
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة قمر.
ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ko dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza surra, idan yayi farin ciki da wani abu, istanara wajhuhu, fuskan shi tana ɗaukan haske, hatta ka anna wajhahu qit'atu qamari, kai ka ce fuskar manzon Allah wani yanki ne na farin wata.
صلى الله عليه وسلم.
To a nan malamai suna ce me yasa bai ce qit'ata qamarin, bai ce hatta ka anna wajahu badrun ba ko qamarun?
نعم
Sun yi ta maganganu, suka ce abin da yasa da ya sufanta da ya yi tashbihi da qit'atu qamarin, wani yanki na wata, saboda yana so ya sufanta wani yanki na fuskar manzon Allah ne, goshin shi ɗin nan da ake ganin kyallen hasken shine yake kwatantawa da qit'atu qamarin.
صلى الله عليه وسلم. نعم. نعم.
Dan haka tashbihin akan fuskar manzon Allah din ne sallallahu wani yanki na fuskar yake kwatantawa, ba yankin watan ba.
صلى الله عليه وسلم.
An fahimta?
نعم شيخ. نعم.
Saboda ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce a cikin qit'atu qamarin. Akwai ma wani abu da malaman balaga suke da shi a tashbihi. An san at-tashbihul maqlub, tashbihi birkitacce, kamar da Hausa haka za a ce birkitacce.
نعم.
Dan za a ce idan za a yi tashbihi a ka'ida, wala budda an yakuna al-mushabbahu bihi aqwa wa azharu min al-mushabbah. Idan aka ce za a sifanta wani abu da wani abu, to abin da za a wato sai a ce wane ana so a sifanta kyautar wane, to dole abin da za a faɗi da za a kwatanta kyautar wannan mutumin da shi ya fi wannan mutumin kyauta.
نعم شيخ.
Sai a ce wane kyautan shi kaman teku. To a zahiri ya kamata teku ya fi ka kyauta, amma ana so a kusanto da labarin kyautanka sai a kwatanta da teku, amma ai san baka kai teku ba. Sai a ce wane yana da haske kamar rana, ai rana ta fi ka haske. To wannan shine asalin tashbihi. To akwai at-tashbihul maqlub, shi kuma sai a duba abin da ya fi kan, abin da wato ya fi ka sai a zama a ce shi ake kwatantawa da kai.
Da kai.
Misali, wane kamar rana a haske. To in aka tashi a tashbihul maqlub sai a ce ita ranar kamar ka take a haske, wai ita kanta ranar ma.
Na'am. Na'am.
Shi kan shi tekun kwaikwayon kyautan ka yake a tashbihul maqlub. To a nan me yasa nake wannan maganar? Duk inda za a sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashbihi maqlubi ne ake.
Sallallahu.
Sai a ce fuskar annabi kamar rana, to ai fuskar annabin tafi rana. Dan haka yanzu ana shabbaha mushabbah, amma mushabbahu din aqwa min al-mushabbahu bihi minhu. An gane? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk in aka ce kamar rana, ba wani abu da za a kusanto maka da shi da za ka fahimci hasken sai ranar, amma ya fi rana.
Na'am Sheikh. Na'am.
Shi ya sanya Shehu radiyallahu anhu yake faɗa a cikin diwani, yake cewa huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghaythu illa annahu ad-dahra qallasa.
Na'am.
Yace manzo Allah kamar rana yake, sai ce sai dai bambancin shi da rana suna da bambanci da rana. Ita rana yanzu nan ba muna cikin rana ba, akwai wani wuri da cikin duhu suke, dare ne, rana ta kasa haska su. Lokacin da ta haska su, to mu kuma ba za ta iya haska ba, mun koma cikin duhu. Sai ce to bambancin annabi da rana kenan, dan ya fita shi an manuruhu, ita kuma nata hasken bai iya gamewa ba.
Huwal gaisu, manzo Allah kaman hadari yake, illa annahu dahara qallasa, sai dai bambancin annabi da hadari, shi ruwan annabi baya kafewa, amma shi ruwan hadari ai wani lokaci ne ya zubo, lokacin ya kafe. Haka ashe a nan duk in za a siffanta manzo Allah da wani abu, to a tashbihul maqlub ne kawai ake yi, annabi ya fi wannan abun. Kawai dai ana dan kusanto maka da ma'anan dan ta taya ka gano me ake son kwatantawa. In ka gane wannan sai a ce to na annabi ya fi wannan. Da haka a nan da ya ce ka anna wajahu qita'atu qamarin, kawai tashbihi ne maqlubi.
Wajahu
Kuma qita'atu qamarin da ya faɗa yana nufin wani sashe na fuskar annabi ke siffantawa, shi yasa ce qita'atu qamarin, ba wai dan cewa hasken fuskar annabi kamar wani yankin hasken wata ne in bai kai cikakken wata ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce wannan.
Wa kunna na'rifu dhalika minhu.
Yace muna kuma gane haka daga manzon Allah fa, duk lokacin da ya shiga farin ciki muna ganewa.
Falamma jalastu bayna yadayhi.
Yayin da na zauna gaban manzon Allah, Sai na ce ya ma'aikin Allah,
qultu ya rasulallah. inna min taubati an aqli'a
an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga abin da zai nuna godiyar Allah akan amsar tubata, in nuna wa Allah jin daɗi na, shine ba dai dukiya bace ta sanya na ƙi zuwa. To daga yanzu na fita daga dukiya ta gaba ɗaya, na bayar da ita sadaka zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi Muhammad. Ka ji dan Allah, ilallahi wa rasulihi. Ina masu ƙoƙarin raba Allah da manzan Allah? Yau sahabi ne gaban manzan Allah yake cewa ga dukiyata na bayar da ita sadaka zuwa ga wa? Allah da manzan shi. Bai ce Allah kawai ba. Shi yasa na yi wata magana kwanaki, ko da yake ta kusa shekara da na yi ta, kila ma ko tafi, amma sai na ga kwanaki ba daɗewa ana yanko ta, ana cewa na yi ridda, na zo mushriki, wai na ce haɗa Allah da annabi shi da tauhidi. To kai raba, sai mu ga tauhidi in zai yi. Allah bai raba Allah da manzan Allah ba. A kalman shahada ya haɗa ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Irin ismin, irin fi'ilin da yayi ishtiqaqin shi, ismin da yayi ishtiqaqin shi wajen shahadar, ashhadu Allah ilaha, ashhadu anna muhammadan. A iqama bai raba ba. Sallah in ka tashi kai sallah kana gaida Allah, ba za ka yi sallama ba sai ka gaida manzan Allah. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa azanun minallahi wa rasulihi. Wa rasulihi da Allah faɗi kanshi sai faɗi manzan Allah. Annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu litu'minu billahi wa rasulihi wa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, inji annabi, wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Dan Allah dan annabi, ta ina Allah ya raba Allah da manzan Allah?
Babu.
So da haka ba ta inda wannan maganar a yarda da ita, kar a yarda da ita, wallahi haka take. Ba yadda za ka iya raba Allahu da Muhammadu ka ce ka yi tauhidi. Saboda ni ba ina nufin kuma cewa manzan Allah shine Allah ba. Ai ko mahaukaci ya san ba za mu faɗi wannan ba. Dan da muna nufin manzan Allah shine Allah kuma ba lada iya mu ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahu wa rasuluhu, Allahu rabbun. Allah ubangiji ne, wa huwal khaliqu. Annabi Muhammadu abudun ne, wa huwal makhluq.
Sallallahu
Mun san haka, amma tsakanin al'abdu war rabbu wanda ba wanda ya iya sanin tsakanin wannan. Zaka iya raba kowa da wannan hadaran, amma banda manzan Allah. Shi ya sanya gashi dai sahabi ya zo yana cewa an khali'u min mali sadaqatan ilallahi, bai ma ce wa rasulihi ba, sai ce wa ila rasulihi. Sayyidina Abubakar, mu ji wata duk a lokacin da ya zo a wannan yaƙin na usra, jeshul usra ɗin nan wanda muke magana akan shi, da ya zo ya kwaso dukiyar shi ga baki ɗaya ya kawo masallacin manzan Allah, ya ce ya Rasulullahi ga tawa gudunmuwar. Manzan Allah bai tambaye shi, ya ce masa ya Abubakar, me ka baro wa iyalinka? Da Allah muna tuna da amsar da Abubakar ya bari ya faɗa, ya ce na bar musu Allah da manzan shi.
Amma ga manzan nan a masallaci yana ce ko ya baro manzan a gidan shi.
لا إله إلا الله.
Me ka fahimta da wannan? Da manzan fa suke magana yanzu a masallaci, amma me ka baro a gida?
نعم شو.
Yace na baro Allahu da manzan Allahu.
رسول.
Wannan manzan da suke magana a masallaci, Abubakar ya ce na baro shi a gida, da shi da Allah na baro a gida. Mi kulkulo wannan ke nafa ba sa raba Allah da manzan Allah. Duk inda Allah yake wurin, to manzan Allah yana wurin, ba sa rabawa. Aqidan su ne na sahabbai. Shi yasa ce na baro musu Allah da manzan Allah a gidan shi, yake cewa ya baro Allah da manzan Allah, ga manzan Allah kuma a masallaci suna fira.
لا إله لا إله إلا الله.
So da aqidan su ne ba sa rabawa. Lokacin da suna cikin kogon hijira a Thauru, da sai na Abubakar yake ce ya ji tsoro, mai manzan Allah ya ce wa Abubakar, ma zannuka bi thnaini Allahu thalithuhuma, me zatanka da biyun da Allah ne na ukun su? Me yasa Allah ya zama na ukun su? Saboda manzan Allah yana wurin. Shi yasa duk inda annabi yake Allah yana wurin. Shi yasa Allah ya ce in ka fito daga Makka za ka yi hijira zuwa Madina, ina za ka? Wurin Allah da Annabi Muhammadu. Dan annabi ya koma Madina, to zai kana neman Allah tafi Madina.
صلى الله عليه
Shi yasa manzo Allah ya ce wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ba ila Allah kawai ba, ba ila rasulillahi kawai ba, saboda ba a raba su.
وسلم. نعم شو.
Haka aqidar musulmi ba zai raba Allah da manzan Allah wai da sunan tauhidi ba. Yes, akwai haƙoƙin da suke na Allah ne shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, akwai haƙoƙin da suke na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai tabaraka alaihi salatu wassalam. Amma ba wai ko da ke kar in shigo ta magana kuma a sake cewa na ce. To amma dai almuhim dai sahabbai aqidan su ba sa raba Allah da manzan Allah. Wannan aqidan da nake akai na faɗa na ce da ita na imani, ake cewa na zama mushriki, na zama mulhidi, ita ce aqidan sahabban manzan Allah. Ba sa raba Allah da manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
An khali min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam.
وإلى رسوله.
Zan fita daga dukiyata ina mai sadaka da ita ga Allah, mai sadaka da ita ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك.
wa huwa khairul laka. Yace a'a, kar ka bayar duka, ba da wani abu, fa amsik alayka ba'd malika, sauran dukiyanka sai ka riƙe, fa huwa khairul laka, shi yafi alkhairi.
نعم.
Anan malamai sun yi ta maganganu, to menene haddin abin da aka yarda ya bayar? Shin za a yi kiyasin shi akan wasiya? Can baya lokacin da hadisin da muka wuce, wanda wani sahabi ne an zo a hajjatul wada, wanda ya kama rashin lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi, wanda yake cewa zan mutu, diya ɗaya gare ni, ga dukiya ina da ita da yawa, don haka zan yi wasiya da dukiyata ga baki ɗaya.
نعم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi yawa. Sai ya ce to rabi fa? Sai ya ce an-nisfu yayi yawa, wa nisfu kasir.
النصف كثير. نعم.
Ya ce to sulusani fa? Ya ce yayi yawa. Ya ce to sulusi fa? Sai ce a sulusu wa sulusu kathir. Ko la an tatruka ahlaka ko iyalaka aghniya khairul laka min an tadharahum ko tada'ahum fuqara takaffafuna an-nas aw kama qala alayhi salatu wassalam. To wasu malamai suka ce to wancan annabi ya ce masa yayi wasiya kar ta wuce sulusi, shi ma wannan da aka ce amsik alayka ba'd malika ana nufin ya kai kar abin da zai bayar kar ya wuce sulusi. Sai suka ce a'a, a nan za a iya ɗaukan wani abu ko mun ƙarancin shi, ba dole sai sulusi ba, ba dole sai sulusani ba, ba dole sai rabi ba, duk da an samu wasu ruwayoyi da suka faɗi sulusi ɗin.
نعم.
To in an samu wannan ruwayoyin da suke wannan bayanin kuma ta zama ziyadatu thiqa, mun sa ka'idar malaman mustalahul hadith, ziyadatu thiqa maqbula ce. Idan wani rawi siƙa yayi ƙari akan abin da wani rawi ya ruwaito, to shikenan ana amsa. Saboda in an samu waɗancan hadisan shikenan sai a ɗauka akan maganar sulusi.
نعم.
To amma abin da wasu malamai suke cewa a nan ba zai zama dole sai ana nufin sulusi ba, tunda wancan yana da alaka da wasiya ne, wannan kuma yana da ran shi ne zai tabarru'i da dukiyar shi. Dan haka idan sai na Abubakar ya kawo duka an amsa, sai na Umar ya kawo rabi an amsa, da haka shi ma wannan tunda yana cikin halin lafiyan shi ba dole sai maganar sulusi ba. Anan dai Allahu ala ayyi hal manzo Allah ce amsik alayka ba'd malika fa huwa khairul laka, ka riƙe wani sashen dukiyar naka kar ka bayar duka, yin haka shine mafi alkhairi a gare ka.
نعم. فقلت إني أمسك سامي الذي بخيبر.
Sai ya ce to ai ya Rasulullah ba duka na bayar ba, ina da wani mashi na yana can Khaibara ya ishe ni.
نعم. فقلت يا رسول الله،
Sai na ce masa ya ma'aikin Allah,
إن الله تعالى إنما أنجاني بالصدق.
ya ce to ya Rasulullah ka dai gani Dalili ɗaya da Allah ya kuɓutar da ni da shi shine gaskiyata. Allah ya kuɓutar da ni daga wannan atab ɗin ne saboda gaskiyata.
نعم. نعم. وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت.
Yace dan haka daga alamar ƙarin godiya da zan wa Allah akan amsar tubata da yi, na maka alƙawari ya Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Ma baqitu, matsawar na wanzu a duniya ba mutu ba. To ni ɗin nan la uhaddithu illa sidqan, ba zan ƙara yin zance ba sai gaskiya.
نعم.
To a nan malamai sun ce akwai istisna'at, akwai guraren da yin gaskiyar zai iya, wato akwai wuraren da an yarda a kauce ma gaskiyar.
نعم. نعم شو.
Saboda faɗin gaskiyan kuma zai iya bayuwa zuwa ga wani damuwa. To shikenan sai misali kamar a wurin yaƙi.
نعم.
Akwai lokutan da a wurin yaƙi ba a buƙatar yin gaskiya ɗin, an haɗu da abokan gaba, to a lokacin in aka faɗi gaskiya zai iya bayuwa ga karyuwar al'ummar musulmi ko na wancan wannan, to banda irin waɗannan dai halayen.
نعم. والله ما علمت أحدا من المسلمين.
Ko wata gaskiyar da in an faɗe ta za ta kawo saɓani tsakanin wasu musulmi, a yi gaba ko a yi faɗa ko a yi wata ƙiyayya ko wani ɓanna ya faru. To irin wannan gaskiyan in dai ko a yi shiru shi aka fi so, in kuma dole sai an yi magana to a faɗi akasin gaskiyar.
نعم. نعم شو.
Ko da a babin tauriya ne, saboda gujewa abin da kaje ya zo.
نعم. نعم.
So wannan kenan.
نعم. فوالله ما علمت أحدا من المسلمين أبلاك الله تعالى في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني الله تعالى.
Bihi. Ya ce fa wallahi na rantse da Allah, ma alimtu ban san ba cewa anna ahadan minal muslimina, akwai wani mutum ɗaya daga cikin musulmi ablahu Allah ta'ala fi sidiqil hadis, wanda Allah ya wa ni'imar gaskiyar zance.
نعم به.
Munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila yawmi haza, tun daga ranar da na ambata wa manzon Allah wannan zancen zuwa yau din da nake baku labarin nan, a hasana mimma aulani Allah ta'ala bihi, fiye da wanda Allah ya masa fiye da abin da ya mun. Nan ablani bala'an hasanan ne kawai.
نعم شو.
Eh, ni'ima yake nufi.
نعم.
Yace tun da na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zan ƙara faɗin maganar da ba gaskiya ba daga wannan ranar zuwa yau, sai ce ban san wani musulmi da Allah ya wa baiwar faɗin gaskiya fiye da ni ba. Shine abin da yake nufi.
نعم.
Ban san wani musulmi da Allah ya wa baiwar faɗin gaskiya fiye da ni, ban san shi ba.
نعم. والله ما تعمدت كذبة منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Munzu qultu zalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yawmi hadha. Yace domin ban taɓa nufar faɗin ƙarya da gangar ba tun daga wannan ranar da na gaya manzo Allah har yau da nake magana da ku, ban taɓa nufar wata ƙarya da gangan ba.
نعم. وإني لأرجو أن يحفظني الله تعالى فيما بقي.
Yace to kuma ina roƙon Allah cikin abin da ya rage na rayuwata, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare ni ya kiyaye ni akan haka ɗin har in mutu kar in yi ƙarya.
نعم. قال فأنزل الله تعالى.
Sai ce sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yatazigu ko yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati allazina khulifu hatta idza daqat 'alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
نعم. نعم. نعم.
Wannan ayoyi guda uku.
نعم.
Cewa Allah tabaraka wa ta'ala haƙiƙa Allah ya amshi tubar annabi
صلى الله عليه وسلم.
Maganganu da yawa akan maganar taballahu ala nabi, ba wai tuba bace na zunubi, saboda shi manzon Allah ma'asumi ne, ma asa rabbahu qattu, bai taɓa saba ubangiji shi. Haka duk inda aka faɗi tuba a haƙƙin manzon Allah ɗaga daraja ake nufi, ƙara ɗaga darajar shi da kirari da yaban shi. Wal muhajirin kuma Allah ya anshi tuban muhajirai, wal ansar da tubal al ansaru allazina tabauhu, waɗanda suka bi manzon Allah fi sa'atil usrati, a lokacin yaƙin nan da aka yi cikin tsanani, in ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan sai da ya kusata zukatan wasu daga cikin su ya karkata su ki fita, sun mata ba alaihim, sai Allah ya anshi tubansu, innahu bihim ra'ufur rahim, haqiqa Allah tabaraka wa ta'ala mai tausayawa ne da jin kai gare su. Wa ala thalathati alladhina khulifu, sannan yadda Allah ya anshi tubar muhajirun da ansaru, haka kuma ya anshi tubar waɗannan guda uku waɗanda aka jinkirta amsar tubarsu, hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da ƙasa ta yi musu kunci duk da faɗinta, wa daqat alaihim anfusuhum, zuciyoyinsu zukatansu suka yi kunci akan su, Suka kuma tabbatar ba wata mafaka daga Allah dai sai zuwa ga Allah kawai. Sannan sai Allah ya amshi tuban su dan su tuba. Hakika Allah bai yawan amsa tuba ne mai jin kai. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ji tsoron Allah, ku kasance tare da mutane masu gaskiya.
Na'am. Sai qala Ka'ab.
Sai Ka'ab ya ce,
wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qad ba'da id hadani Allahu lil islam a'zama min nafsi Na'am, fi nafsi min sidqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alla akuna kadhabtuhu.
fi nafsi. Ya ce wallahi na rantse da Allah, ba'a da izhadani Allahu lil Islam, bayan Allah ya tseratar da ni, ya shirya da ni zuwa ga musulunci, ma an ama alayya, to bayan waccan ni'imar ta musulunci bai ƙara mun wata ni'ima qattu a gare ni ba, a azama fi nafsi, wadda nake ganin girmanta a raina, min sidiki Rasulullah, fiye da yadda na ji zan iya faɗa wa manzon Allah gaskiya.
Na'am. Sallallahu Sallallahu alaihi
Ka tuna dai abin da ya faɗa a baya cewa inda shirya ƙarya ne a tsira, ya ce ban yi zaton a ban ƙasa akwai wanda ya fi ni wannan baiwar ba.
Na'am sir.
Duk yadda na yi laifi, in aka bani dama in yi magana zan wanke kaina, ce wanda duk wanda zai iya wannan ina ganin na fi shi iyawa, amma sai na ga girman annabi, na ƙi fita yaƙi laifi ne, kuma in zo in kalli girman manzon Allah gabana in iya masa ƙarya, to wannan laifin a wurina shine a'azam min kin zuwa wurin yaƙi.
Sallallahu alaihi.
Ƙara a kama ni da laifin kin zuwa wurin yaƙi fiye da a ce an kama da laifin nawa manzon Allah ƙarya. Kaga yadda suke ganin kiman manzon Allah idan su duk girman jihadi, kin zuwa wurin jihadi shine zunubi mai sauƙi a wurin su fiye da yi wa manzon Allah ƙarya. Sai ce to bayan na musulunta, ni'imar musulunci da Allah mun, babu wata ni'ima kuma da ya biyanta mun da ita da nake ganin kimanta a zuciyata fiye da yadda na iya tsayawa in gaya wa manzon Allah gaskiya da kuma kin yi wa annabi ƙarya da na yi.
Na'am.
Fa ahlika kama halaka allazina Balle ma har in halaka kamar yadda waɗanda suka zo suka shirya ƙaryar wurin manzon Allah suka halaka.
الذين كذبوا. إن الله تعالى قال للذين كذبوا حين أنزل الوحي وحيا شر ما قال لأحد.
Sharra ma qala li Domin ai waɗanda suka yi ƙaryan suna ganin kamar da suka yi ƙarya shikenan sun wanke kansu. Ai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi musu mafi sharrin abin da ya taɓa faɗa wani ɗan adam.
نعم. فقال الله تعالى سيحلفون لله بالله
Domin ya ce sayahlifuna billahi lakum idzan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis wa ma'awahum jahannam jazaa'an bima kanu yaksibun yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin.
الفاسقين. نعم.
Yace za su zo suna muku rantsuwa idan qalabtum ilaihim, ranar da kuka dawo daga wurin yaƙi kuka dawo gida, za su zo suna muku rantsuwa litu'ridu anhum, dan ku kauda kai daga sha'aninsu. Allah ce fa'aridu anhum, ku kauda kai mana, ai dama innahu rijsun, su da mun kazanta ne, ai datti ne, me hada ku da su, ku bar su su tafi sha'aninsu kawai, ai kazanta ne.
نعم.
Amma su sani ma'awahum jahannam, makomansu jahannama ne, jaza'an bima kanu yaksubun, saboda abin da suka kasance suna yin, suna aikatawa na yi wa annabi ƙarya. Ba rishin zuwa wurin yaƙin ne laifin ba fa, ba shine laifin da zai kai su wuta ba a wannan zahirin ayar.
نعم.
Kuma shi ma abin da ka abin ke son nuna wa kenan, duk girman rashin zuwa wurin yaki.
نعم شو.
Ah to su yanzu ba gashi sun ki zuwa ba, amma da ba su wa annabi ƙarya ba sun zama yan aljanna, sun zama sahabban da Allah yake cewa na amshi tubansu a gaya wa duniya, kuma har yanzu gashi muna karantawa, ai ba su je yaƙin ba. Dan haka ba rishin zuwa yaƙin ba ne ba, ka ji da kyau, ba rishin zuwa yaƙin ba ne mafi girman musiba, yi wa annabi ƙarya. A wurin Allah kai wa annabi ƙarya ya fi ka ki zuwa wurin jihadi, tun daga su dai su ba su je jihadin ba, Allah ya yafe musu da ba su wa annabi ƙarya ba. Amma da Allah ya tashi kama waɗannan ya ce musu ‘yan wuta, ya ce suna muku rantsuwa amma abin da suke faɗan ƙarya suke yi. Li tu'ridu anhum fa a'ridu anhum innahum rijsun ma'awayhum jahannam jaza'an bima kanu yaksibuna min al-kadhibi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yahlifuna lakum litardu anhum, suna muku rantsuwa dan ku yarda da su. Fa in tardu anhum, ko da ku kun yarda da su, fa inna Allah la yarda an al-qawmi fasiqin. A wurin Allah su fasikai ne, shi ko Allah ba yarda da mutane fasikai.
نعم شو.
Kala Ka'ab.
قال كعب.
Ka'ab ya ce,
كنا خلفنا أيها الثلاثة عن أمر أولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له، فبايعهم واستغفر لهم، وأرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا حتى قضى الله تعالى فيه بذلك. قال الله تعالى: وعلى الثلاثة الذين خلفوا وليس الذي ذكر مما خلفنا تخلفنا عن الغزو، وإنما هو تخليفه إيانا وإرجاؤه أمرنا عمن حلف له واعتذر إليه فقبل منه. متفق عليه.
Yace Ka'abu sai cewa kunna kullifna ayyuhas salasatu an amri ulaika allazina qabila minhum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala.
صلى الله عليه وسلم.
Yace mu waɗannan ukun mun kasance an jinkirtar da mu, an dakatar, an jinkirtar, an mai da mu baya daga al'amarin waɗancan abokanmu nan da ba su je yaƙi ba, amma da aka dawo suka wa annabi ƙarya, suka faɗi uzuri, shikenan sai annabi suka yi rantsuwa, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shikenan, ya nema musu gafara. Mu kuma arja rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma sai ya jinkirta al'amarinmu, ya ce har sai Allah ya hukunci akai. Ya ce to wannan shine ma'anan da Allah yake cewa wa alal salasatil ladina khulifu. Sai ce walaysa allazi zakara mimma khulifna an takhallufuna an ghadhi. Yace a nan da yake cewa alal salasatil ladina khulifu, da waɗannan guda ukun da aka dan jinkirta lamarin su, ba na nufin an mayar da su baya, an jinkirta lamarin su akan maganar zuwa jihadi ba ne, kin zuwa jihadi, a'a. Ai wa inna ma huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana. Me da lamarin mu jinkirta shi da yi da ba a shi tuban mu da sauri ba, shine irja'uhu amrana, jinkirta lamarin mu, amma halafa lahu wa atazara ilaihi fa qabila minhu. Daga waɗanda suka zo suka yi masa rantsuwan ƙarya, suka kafa hanzarin ƙarya, sai ya amsa daga wurinsu, mu kuma ya jinkirta lamarin mu, to shine wa alal salasatin lazina kullifu din wannan.
نعم.
Wa fi riwayatin
ليس الذي ذكر. نعم. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في غزوة تبوك يوم الخميس،
anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis. A wata riwayar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Tabuka ɗin nan ne ranar Alhamis, wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan so duk fita in zai yi yayi tafiya ranar Alhamishi ne.
وكان يحب أن يخرج يوم الخميس. نعم. وفي رواية وكان لا يقدم من سفر إلا نهارا في الضحى.
A cikin wata riwaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasance in zai dawo gida baya dawowa sai irin sai da rana da hantsi lokacin wallaha, baya zuwa, ba shigowa gida daga bulaguro sai lokacin wallaha.
نعم. نعم. نعم.
Wannan ladubba ne na kuma a wancan lokuta da sauransu akwai koyawa shari'a.
نعم. شيخ.
A nan mutane suna yawan karanta cewa manzo Allah baya shigowa daga bulaguro sai da rana, amma suna manta fiqhun da ke ciki.
صلى الله عليه وسلم.
Fiqhun da ke ciki shine gina mu'amalar rashin zargi tsakanin iyali.
نعم.
Aƙalla kar ya zamana kuna mu'amala da iyalinka bisa zargi da tuhuma da neman laifi. Ka riƙa ba su notice. Dan adam yana da kuskure.
نعم شيخ.
So da haka shi ya sanya baya shigowa, yana koya musulmi kar su yi tafiya su zo gida da daddare, ko su zo gida lokacin da za su iya iske wani abu da zai bata musu rai. Kar a kafa abin akan zargi, a kafa abin akan kawai an yarda da juna. So da haka duk abin da ke nan dai da safe da hantsi lokacin wallaha, ba za ka iske wani abu da zai tada maka zuciya ba ko ta tabbu'in wani laifi. To bina'an akan wannan, tun da yanzu zamani ne, kar a zo a yi jumudi akan nassi cewa ai yanzu har yanzu sunna ne mutum in yayi tafiya kar ya dawo cikin dare. A'a, yanzu ba laifi, zaka iya dawo cikin dare, saboda ai yanzu akwai waya, ka sanar ga nan zuwa.
نعم.
A wancan lokacin sai dai fa a ganka, ba wanda zaka aiko ka ce ga ka. Shi yasa har a wancan lokacin malamai suka ce idan da matafiyi zai dawo gari, misali da fitowa ce daga wurin yaƙi, sai aka zo bayan gari da daddare, sai aka zo bayan gari da safe ko da rana ko da yamma, kafin ku iso gari ya ɗauka cewa ai su wane sun dawo, su wane sun dawo, to ko da daddare za ku iya shigowa. So da labarin zuwan ku ya riga ya gabata. Abinda dama ake ki kawai kai ka faɗa wa iyali lokacin da ba su da shiri, ba su da masaniyar zuwanka. To amma yanzu me zai maye gurbin shigowa gida da daddare wa iyali?
Sarki.
A fiƙihun shi shine zaka tunda da waya ba wannan ba ne. Abinda zai maye gurbin shi shine kar ka riƙa bibiyar asirin iyali, ɗaukan wayanta, duba chat ɗinta, duba call history ɗinta, da wa take waya, da wa take chatting. Karkai bibiyar ta fita unguwa ko sanya mata wani muraƙaba, karkai. Shine abin da hakan ke nufi. Sai dai inda wani dalili da ya yi determine hakan ya kuma zama dole, shikenan, wannan kuma a babin wani hukunci ne daban.
نعم شيخ. نعم.
فإذا قدم بدأ بالمسجد.
Idan ya dawo daga bulaguro yakan fara da shiga masallaci ne.
فصلى فيه ركعتين ثم جلس فيه.
Sai ya yi sallah raka'a biyu a cikin shi.
نعم، ثم جلس فيه.
Sai ya zauna a cikin masallacin.
نعم. وعن أبي نجيد بضم النون وفتح الجيم.
Ina ga wannan hadisi na gaba ne za mu shiga, saboda time ina ga muna iya bari haka.
نعم. نعم. نعم.
Insha Allah. Na amin, akramukum Allah.
لا ساكا الخير.
Ba wani tambaya ko?
نعم شو.
No.
لا ساكا.
Alhamdulillah. Fatihar salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
صلاة تنفتح لنا بها أمور التسير ومفتاح وتبلغ بها
آمين.
آمين.
النبي والشر والتأثير وانزلق
آمين.
آمين.
والبلد العزيز والأبد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.